Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na 31. Na daɗe sanin inda kuke inna, yanzu haka ina so ku bi ni ku ga abin al'ajabin da yake faruwa a cikin gidanmu. Ko kafin inna ta yi magana sarkin dawaki ya karɓe zancen, su bi ka ina, babu inda za su bi ka da daddaren nan, ka ɗauki ƙafar ka kai ma ka bar gidan nan. Tun ban sassaɓa maka ba, kafin ka janyo mana wani bala'in muna zaune lafiya. Furzar da iska bakin sa mai zafi, idanuwansa sun yi jajir. Baba, ina so ku zo ku ga sakamakon sharri da aka yi muku yanzu haka. Duk abin da yake faruwa a masarautar mu asiri ya tonu. Ko sallah ban yi ba na zo tafiya da ku, dan Allah ku daure ku bi ni. Shiru yayi sarkin dawaki duk yadda ya so da ya karta wa Zainab rashin mutunci, kasawa yayi saboda yadda yaron ya yi masa kwarjini, sannan koma menene aka yi musu shi ya ja, kuma ba yaron ba ne ya bashi ba ne, kuma ba yaron ba ne yayi ba shine sila. Jikinsa ne ya sanyi ya dubi Inna da Ummati wadda ke faman zare ido ya ce ku ɗauko mayafin ku mu je. Inna za ta yi magana sarkin dawaki ya katse ta. Ba haka ta so ba amma ba ta da zaɓin da ya wuce bin umarnin mijinta. Hansa'u wadda duk ta tsure baiwar Gimbiya Rumana da komai tare suke kisima ta shiga haɗa kayanta a Ghana Must Go. Da zarar kowa ya koma fada ta saita kanta ƙafa. Kawai a bayanta ta ji an yi magana. Hansa'u, ina kike shirin zuwa ki haɗa wannan bakon kayan? A firgice ta gano ta ɗago ganin Uwale ce ‘yar uwarta baiwa yasa ta saukar da ajiyar zuciya tana zazzare idanuwa. Uwale, ki rufa min asiri don Allah. Bana so masifan nan ta bare da ni don na san kaf so nake yi da an gama tafiya fadar sarki in gudu kawai. Murmushin keta Uwale ta yi wa Hansa'u. To ai mai martaba ya ba da umarnin kar wanda aka bari ya fita gidan nan daga nan zuwa gobe da yamma saboda zai yanke hukunci akan duk wanda yake da sa hannu wajen cutar da jininsa da wanda ke da alaƙa da Gimbiya Rumana. Don haka ki sauke kayanki da kika ɗora a kai kike shirin guduwa. Matuƙar kina da gaskiya babu abin da mai martaba zai yi miki. Cikin Hansa'u ya karta. Take ta ji zawo ya taso mata. Ta yi jifa da jakar kayan da ta yi waje a guje, riƙe da ɗuwawunta saboda yadda kashi ya matse ta. Duk yadda Uwale ta so daurewa dariya sai da ya kubce mata. Tana nan fa ta yi dariya mai isarta har da hawaye. Tana nan Hansa'u ta dawo ido zuru-zuru kamar an kwashe karya 'ya'ya. Uwale ta ce ke nake jira mu je fadar tare tun kafin sarki ya yi mana hukunci. Neman kuka ta yi ta rasa sai zazzare ido kawai Hansa'u ke yi. Uwale na gaba tana biye da ita. A taron motoci uku suka yi fakin a ƙofar gidan sarki, da motar Zainab da ta Anty Zana da mijinta, sai Haris wanda ya ɗauko Hajiya Kubra da Warisa, ya biya ya ɗauko Hajiya Kaka da Zahira wadda ke gidan Hajiya Kaka. Da ƙyar Ummati ta sako ƙafa ta fito daga motar Zainab saboda kunyar Haris da ta lallaɓe ta. Inna da sarkin dawaki da ke bayan mota yana gama fakin suka fito. Warisa ko kallo ɗaya ta yi musu ta kau da kanta saboda wani irin kyau da suka yi mata, sun matuƙar dacewa, ita ma zuciyarta ce ta ji tana barazanar tartsewa. Don haka da sauri ta ja hannun Zahira da ke yaƙe wa Zainab baki, bai ma san tana yi ba. Suka yi gaba babu mai cewa kowa komai. Haka suka nufi fada zuga guda. Lokacin kowa ya hallara, ita dama Anty Zara da mijinta sun riga kowa shiga. Ganin mahaifiyarta warwar a ƙasa ya sa ta ƙarasawa inda take a ruɗe tana riƙo ta. Ko da ta ɗago Gimbiya Rumana ta kalli fuskarta, abin da ta gani ne ya firgita ta, ya sanya ta saurin sakin kanta ƙasa ta ƙume ta miƙe a firgice. Umma, me ya same ki? Menene haka yake fito miki a fuskarki? Jin haka ya sa waɗanda ke kusa da wajen ɗaga kai suna dogon wuya suna leƙe cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu ƙananan kuraje masu ruwa sun yayyaɓe fuskar Gimbiya Rumana caɓa-caɓa. Duk wanda ya kalla sai tsikar jikinsa ta tashi. Ga kore shar da fuskar ta yi. Zainab na shigowa kallo ya koma kansu, daga shi har sarkin dawaki har Inna da Ummati. Kowa na fadan albarkacin bakinsa yake faɗa. Tsawa mai martaba ya yi, take kowa ya shiru ya shiga taitayi. Nan mai martaba ya soma magana. Duk abin da kace zaka gina shi akan tubbar ƙarya da son zuciya da mugunta da ƙeta, to tabbas komai daren daɗewa sai asirinka ya tono. Ko da a ƙarƙashin ƙasa kake yi sai ya fito. Sannan duk wanda zai gina ramin mugunta ya gina shi daidai ƙaurinsa. Wataƙila ya faɗa da mutum shine kawai abin da zan iya faɗa. Dan abin ya ɗaure min kai ya zarce tunanina. Dan ban taɓa tunani ko zaton haka ba. Sai gashi ta inda bana tunani. Bincike ya nuna cewar akwai masu taimaka mata wajen aikata hakan, kuma Kuma ba su kowa ba ne sai bayinta waɗanda ke gefenta, ciki kuwa har da Hansa'u. Da haka hukuncin da zan yanke miki har da Hansa'u da Yusha'u mai kula da Zainab. Da haka Gimbiya Rumana nata hukuncin kenan, cin guba da ta yi shine daidai da ita, a tunaninta ba zai cutar da ita ba. Da haka ni na sake ta saki uku, sannan ta bar min gidana gobe gobe. Sannan Hansa'u da Yusha'u na yanke musu hukuncin zama a gidan yarin wannan masarautar na tsawon shekara 10 cif. Sannan ba na so su ƙara awa ɗaya cikin gidan nan ba tare da an kai su can ba. Ni na wanke sarkin dawaki da ahalinsa gabaki ɗaya. Kuma zan biya diyyar sharri da aka yi musu ba tare da haƙƙinsu ba. Bayan hakan bani da abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya yi mana sakayya akan duk wanda ya cutar da mu. Allah ya maida masa abinsa. Sannan a ƙarshe na ba wa sarkin dawaki da iyalansa sashin Gimbiya Rumana su zauna halak malak. Miƙewa ya yi cike da baƙin ciki. Furucin mai martaba ya sa babu wanda bai zubar da hawaye a wajen ba, musamman Ummati wadda take kuka tana murmushi na farin ciki, yayin da ita kanta Hajiya Kaka kukan tasa tako har inda Ummati ta rungume ta a jikinta. Ki yafe min kin ji jikata? Sharewa Hajiya Kaka hawaye Ummati ta yi. Haba Hajiya, ba laifinki ba ne, rashin fahimta ne, na yafe miki. Duk wanda yake wajen jikinsa ya yi sanyi. Ta wani ɓangaren tausayin Zara ne ya cika su yadda take kuka rungume da mahaifiyarta tana trying number Halima amma ta ƙi shiga. Gimbiya Bilkisu kuwa bayan mai martaba ta bi abinta. Har inda take tsaye Haris ya ƙaraso fuskarsa a ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba, ya kalli agogon hannunsa. Ƙarfe 11 da wani abu na dare, cike da izza ya bata umarni. Ummati, mu je in kai ki gida ke da su inna. Ko ma menene gobe a ƙarasa, bana so ki ƙara shiga motar wani. Yadda yake magana take bin sa da kallo cike da faɗuwar gaba. Ta ɗaya ɓangaren kuma Zainab ya ce ta jira shi ya yi sallar isha ya kai su. Gashi shine ya ɗauko su, ya za ta yi? Ba ta da zaɓi, haka ta juya ta dubi Inna a sanye ta ce, Inna, ke da baba ku bi motar ya Zainab, bari in je Haris ya sauke ni, na ga neman magana yake. Sarai Inna ta fahimci Ummati sai kawai ta yi murmushi, to shikenan, amma kar ya tsaya da ke ko ina, ya kawo ki gida kin ji ko? Ummati ta gyaɗa mata kai. Ba ta da zaɓi. Haka ta nufi motar Haris wanda ta san tsabar rigima yake ji. Don haka tana shiga Zainab na fitowa. Hannunsa riƙe da makullin mota. Ya ga lokacin da ta shiga motar Haris sai ya basar kawai. Haris ya ɗauke ta a motarsa sun yi gaba sun riga mu tafiya tun ɗazu. Wani mugun kishi ne ya taso wa Zainab. Zara ce zaune rungume da mahaifiyarta wadda gabaki ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya saukar da ikonsa a kanta, gabaki ɗaya kamanninta sun canja, ta koma masakiya complete tamkar ba Gimbiya Rumana ba wadda cikin awanni 10 da suka wuce take cikin ƙoshin lafiya tamkar ba Gimbiya Rumana wadda ta kasance kyakkyawar mace mai ji da mulki da iko ba. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya da ya ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, kuma babu wani ɗan adam da ake gamawa halitta sai ranar da ya koma ga ubangijinsa. Tabbas ishara ta sauka akan Gimbiya Rumana. Jan numfashi Zara ta yi ta sauke tana ci gaba da rera kuka tamkar wadda aka yi wa mutuwa, kasantuwar a nan babban Nu'aym ya barta. Da ƙyar Gimbiya Rumana ta motsa bakinta saboda yadda take so ta yi magana, ga mugun ƙishirwa da take ji. Ganin yadda take mutsu-mutsu ya sa Zara riƙe ta da kyau, ta tallafo ta haɗe da kafe ta da idanuwa. Da ƙyar ta iya furta zan sha ruwa, ta rufe bakinta. Da sauri Zara ta kwantar da kanta ta miƙe ta je ta zaro gorar suwan wata a cikin firij ta dawo da sauri, gashi Umma, buɗe bakin ki sha. Tari ne ya sarƙe Gimbiya Rumana tun kafin ta sha ruwan ta shiga gwaro amai mai kumfa-kumfa kore shar. A wahale take yin aman tamkar ranta zai fita. Tausayin mahaifiyarta ne ya lulluɓe ta ta rungume ta sosai, sai dai nan yaronta da ke bacci ya farka, haka ta kwantar da ita ta ruga ta ɗauke shi ta rungume ta jijjiga shi a tsaye tana yi tana wajen mahaifiyarta wadda ke sumbatu kamar haka. Ni ba ni Bilkisu ta yi wa asiri ta shiga tsakanina da mijina ba ko? Wato Zainul Abidin ya warke zai gaji sarauta. To ba su isa ba, kuma wallahi bari in ji sauƙi sai na rama abin da suka yi min, har da magani aka bani na ci ko, to wallahi duk sai sun ci ubansu. Haka ta yi ta maganganu marasa kan gado har bacci ya ɗauke ta. Kiran sallan farko Zainul Abidin ya tashi yana filfilansa. Ya je ce da mahaifiyarsa, zan sa a kwashe su Ummati da kayansu zan yanzun zai fi. Ina ga Zainul a bari gari ya waye ko? Murmushi mai martaba yayi ya sako musu baki. A'a ki bar shi ya je, kin san an ce da zafi zafi ake bugun ƙarfe.
Ummati na azkar ɗin safe kamar daga sama ta ga mutum sanye da farar jallabiya. Hakan ta tsorata, ta ja da baya kaɗan tana zaro ido. Ya Zainab, daga ina kake da safiyar nan? Bai bata amsa ba abin da ta tambaye shi bai ce, ba na so ku ƙara cikakkiyar awa ɗaya cikin gidan nan. Ga mota can. Ko kafin 7 sun gama kwashe kaya tas, sun fito gidan mai martaba da kaya niƙi-niƙi. Nan Zainab ya zage da shi aka shiga kwashe kayan zuwa cikin gidan da ma'aikatan cikin gidan. Zaune suke suna breakfast shi da daɗinsa a falo. Dadi ya nisa ya ce, Haris, ina so kafin in koma Italy a yi bikin nan, me shirye-shiryenka? Dadi ne ya lallaɓe Haris. Bakinsa ya kasa rufuwa, ya durƙusar da kansa cike da kunya, yana jujjuya cokali cikin tea. Shiru yayi sannan ya ce, Dadi, ni ma hakan nake so wallahi, tunda an kai kuɗi sai a yi maganar aure. Eh, hakan nake so, bari zan kira abbanka ko? Trying number Halima Zara take ta yi ganin yadda Gimbiya Rumana ke numfarfashi. Ta nufi wajen mahaifinta, ya ƙi sauraron ta. So take a kai ta asibiti amma ya ƙi. Ta yi kira na biyu kenan ta ji sallamar Halima cikin ɗakin. Ta shigo sanye da hijabi, fuskar ta a kumbure. Idanuwanta sun yi jajir. Yaranta biye da ita da Sumayya da Samir sanye da kayan sanyi. Kallo Zara ke bin Halima da shi baki buɗe har ta shigo. Cak ta tsaya, Halima tana bin mahaifiyarta da kallo cike da mamaki da tsoro. Ta zaro ido za ta yi magana Samir ya ce, La Umma, dubi Ojoju ya kwashe da dariya yana taɓo ‘yar uwarsa. Me ya samu Umma? Ya na gan ku a wannan sashin da babu kowa? Na shigo Uwale ta ce min kuna nan. Takaici ne ya lallaɓe Zara ta shiga zayyano wa Halima abin da ta sani daga farko har ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Halima. Wannan wace irin baƙar rana ce na gani a daidai wannan lokacin? Jiya ni ma muka samu matsala da Prince, ni da mahaifiyarsa ta ce sai ya sake ni. Jiya ya sake ni har da duka. Wata irin zabura Zara ta yi ta ɗora hannu a ka. Na shiga uku na lalace, wace irin mummunar ƙaddara ce ta same mu? Fakin Haris ya yi a ƙofar gidan ya kashe mota, ya fito sanye da tracksuit ɗinsa. Ya nufi ƙofar gidan, sai dai padlock da ya gani. Ya tambayi kansa to ina suka tafi. Ya juya ya shiga motarsa kawai ya nufi ƙofar gidan. Tarba suka samu ta musamman daga ɓangaren Gimbiya Bilkisu, wadda dama ta san tun bayan fitar Zainab can ya nufa, ko ba a faɗa mata ba, shi yasa ko kafin su iso an gyara sashen Gimbiya. Baki buɗe Inna take bin bayi da kuyangi ganin yadda wannan ya shigo wannan ya fita da abinci kala-kala. Kallon Ummati ta yi suka da ido, Ummati ta sakar mata murmushi. Ni ko wannan abin da ake shigowa da shi Ummati ai yayi yawa, ina za mu kai shi? Suna nan zaune Haris ya shigo. Inna da ke zaune sai fara'a take ta dubi Haris. A Haris, sai ka je can baka gan mu ba ko? Wallahi Zainul Abidin tun asuba ya je ya kwaso mu kamar masu shirin barin gari. Murmushi ya ce, Inna ina kwana? Ta ce lafiya ƙalau. Lafiyan ƙalau, ta ce a gaida su. Ya koma kujera ya zauna yana jifan Ummati da wani shu'umin kallo. Haris, a zuba maka abinci ka karya mana. Siririyar ajiyar zuciya ya sauke, na karya Inna kafin na fito. Zainab ne tsaye a bakin ƙofa, murmushi yayi. Sorry bros, na shigo ban yi muku sallama ba. Hope ban yi laifi ba. Ya ƙara shi magana yana murmushin gefen fuska. Yana masa kai Haris ya ciki shi ma yana murmushi. Yanzu nake shirin shigowa wajen ka dama idan na gama da nan ɗin. Ok, sai ka shigo, Zainab ya ce. A taƙaice. Sannan ya yi wa Ummati wani irin kallo ya fice. Cije leɓe Haris ya cike da kishi ya ce, Ummati, na san zuciyarki ba ta tare da ni, gangan jikin ce take tare da ni. Sannan ina ji a jikina ba kya so na Ummati. A sanye yayi maganar yana furzar da iska daga bakinsa. Tausayinsa ne ya lallaɓe ta ta dube sa da lulu eyes ɗinta. Me yasa zaka ce haka ya Haris? Bayan kana shirin aure na? Sannan ka ce ba na son ka. Ba kya so na, kina dai tausayi na Ummati. Na san ko na aure ki, gangar jikinki kawai zan aura, amma ruhinki da zuciyarki tana can wani waje daban. Miƙewa ya zura hannunsa cikin aljihunsa sannan ya ce, yau su Daddy suka ce suna so su zuwa tsaida auren nan da ke. So na zo ina shaidawa baba ne, kuma na ga kamar baya nan, amma ki shaidawa inna. Da ƙyar ta haɗiye miyan da ya.